إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Baya ka yan uwa, kamar yadda kuka ga sanarwa a rubuce, taken karatunmu shine mutuwar Ɗahiru Usman Bauchi tsakanin sunna da bid'a. Ɗahiru Usman Bauchi, yan uwa musulmi, mutuwarsa a Najeriya dole ta jazance, dole ta ja karatu, dole a fitar da karatu ƙarƙashin mutuwar Ɗahiru Usman Bauchi. Ɗahiru Usman Bauchi, kamar da kuka sani, a Najeriya ba ƙaramin mutum bane ba gurin mutanen kirki a matsayin babban wanda yake maɓarnaci. Haka ba ƙaramin mutane bane, mutum bane gurin mutanen banza yadda suke ɗaukarsa jagoransu. Irin wannan mutum Ɗahiru Usman Bauchi, dole 'yan uwa musulmi su yi haƙuri a fitar musu da duk abin da ya dace a fitar musu a wannan matashiya na karatu na sunna, na ilimi, na addinin Allah, na abin da magabata suka bar mana gado na ilimin annabta, ilimin wahayin Ƙur'ani da sunna, bisa fahimtar su magabata ɗin, radiyallahu ta'ala anhum wa ardahum. Fitar da abin da muka gada daga magabatanmu na ilimi a irin wannan gaba abu ne da yake mai tsadar gaske, abu ne wanda ahalus sunna ba zai sakaci da shi ba, abu ne wanda ya zama dole ni da kai mu tsaya mu fahimci wannan karatu, mu kuma tafi akan sa, mu aiki da shi. Musamman musamman yan uwa musulmi, irin yadda shi ilimin gaskiya na sunna a irin mutuwar waɗannan mutane ya faku, ya ɓuya, ya zama ya an narkar da shi, an lalatar da shi daga ɓangaren wasu masu jinginuwa zuwa ga sunna. Idan za a sami wasu da ake musu raɗe-raɗin su ma ahlus sunna ne, sun kafa ƙungiya sun ce su ma sunna suke, idan za a same su suna lalatar da ilimin sunna a irin wannan raneku saboda tsoron duniya, saboda tsoron zagi, saboda tsoron zargi, saboda neman yardar arna da 'yan daɗi arna, saboda neman yardar sufaye masu bautar wani Allah, idan dai za a samu mai da'awar sunna ya narkar da gaskiyar da ya sani ta sunna a irin wannan guri, to ya zama dole mu fito da babban murya mu faɗa, ko ana ha maza ha mata, mu faɗa ko ana ha maza ha mata. Wallahi wallahi sai mun faɗa abin da yake shine a Ƙur'ani, shine a sunna, shine abin da magabata suka gadar mana na ilimi. Na rantse muku da Allah, ba da wasa muke addinin nan ba, ba munafurci muka zo a addinin nan ba, da gaske muke addini muke. Shi yasa na rantse muku da Allah, duk abin da muka imani da shi sai mun faɗa a cikin littafin Allah, a cikin sunnar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Duk abin da muka gada cikin littafin Allah sai mun faɗa, kuma ayoyi ne za mu ja yanzu. Ka jira in ya so, in za ka haɗa da ni da ayar ka zaga, ka haɗa ka zaga, ka san ka kafarta yadda ita fushi ma ka bi shi can, ka bi shi a matsayin ba musulmi ba. Amma wallahi tallahi sai mun gaya maka abin da Allah ya faɗa, abin da manzon Allah sallama ya faɗa, abin da magabatan mu suka rayu akai. Yan uwa musulmi, Ɗahiru Usman Bauchi, waye Ɗahiru Usman Bauchi? Me ka sani game da Ɗahiru Usman Bauchi? Menene gaɓar saɓaninmu da Ɗahiru Usman Bauchi? Idan ka gane waye Ɗahiru Usman Bauchi, ka san me Ɗahiru Usman Bauchi ya rayu a kai, ya mutu a kai, to da mamaki fa mi saɓani da kai game da matsayar sunna a game da Ɗahiru Usman Bauchi in ya bar duniya. Ya kamata in Ɗahiru Usman Bauchi ya bar duniya, in dai Ɗahiru Usman Bauchi mun haɗu akan wannan shi ne Ɗahiru Usman Bauchi, to bai kamata mi saɓani ba. Abin mamaki shine mu ce maka waye Ɗahiru Usman Bauchi, sai ka ce mana wani mutum ne da ya rayu ya ƙarar da rayuwarsa shekara 100 yana kira zuwa ga arnanci da kafirci da maguzanci da bautar wani Allah da roƙon wani Allah da neman taimakon wani Allah. Wannan shine Ɗahiru Usman Bauchi? Eh, shine wanda irayu yana ba da kariya ga in an zo faɗuwa a kira shehunnai maimakon a kira Allah mahaliccin shehunnai. Shine.
Ɗahiru Usman Bauchin nan shine wanda irayu yana ba da kariya ga bautar manzan Allah salama da bautar waliyai da shehunnai. Shine wanda irayu yana ba da kariya ga aroka a ɗaga hannu a kira shehunnai yadda ake ɗaga hannu a kira Allah. Allah ya ce a roƙe shi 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 kaɗai subhanahu wata'ala. Faɗu Allah mukhlisina lahu din, ku roƙi Allah subhanahu wata'ala kuna masu tsantsanci addini ga Allah subhanahu wata'ala. Allah ya roƙe mu cewa wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum, ubangijin kuma halicinku ya ce ku roƙe ni, ni kaɗai zan amsa muku. Sannan ya ce innal ladina yastakbiruna an ibadati, lalle masu girman kai ga barin bautata ni kaɗai wajen addu'a, sayadkhuluna jahannama dakhirina. Allah ta'ala ya tabbatar mana da bauta tashi ce, shi ake addu'a, shi ake roƙo. Ɗahiru Usman Bauchi shine wanda irayu yana kira zuwa ga roƙon wani Allah. Wai Ɗahiru Usman Bauchi shine wanda ya mutu yana ƙudurci aƙidar da Ahmadu Tijjani ya zo da ita. Ɗahiru Usman Bauchi ne wanda ya mutu yana ƙudurci abin da Burema Inyas ya zo da shi. Me matsayarsa Ɗahiru Usman Bauchi game da bautar wani Allah, kai game da Kiristoci ma kai tsaye, me matsayin Ɗahiru Usman Bauchi? Wani irin kallo Ɗahiru Usman Bauchi yake wa bautar Allah shi shi kaɗai? Yana kallon ta shirka? Kin bautar ma'aikin Allah alaihi salatu wassalam, me Ɗahiru Usman Bauchi yake kallanta? Ɗahiru Usman Bauchi yana kallon kin bautar ma'aikin Allah alaihi salatu wassalam addini tauhidi, ko yana kallon ta kiyayyar manzon Allah, irin yadda Kiristoci suke ganin kin bautar Annabi Isa da nuna bai kai abauta masa ba, suke ganin kin Annabi Isa ne. Haka Ɗahiru Usman Bauchi shi ma ya wayi gari yana kallo. Eh, wannan shi da Ɗahiru Usman Bauchi. Ku yi mana bayanin man huwa Ɗahiru Usman Bauchi. Idan muka gano wa Ɗahiru Usman Bauchi, to sai mu kira Jalo Jalingo, Jalo, Dr. Jalo, sai mu kira wato wannan mutanen Balalau, Kabiru Gombe, har mu karaso wajen wancan tsohon na Kano, wancan tsohon rikitacce da bai san ina addinin Allah ya nufa ba. Sai mu kirawo shi mu zo mu ce da shi, wannan mutumin da shi ne Ɗahiru Usman Bauchi, ka yadda Ɗahiru Usman Bauchi a rayuwarsa tauhidi yake kira zuwa gare shi ko shirka? Tauhidi ko shirka? Ka gaya mana dan Allah. Ku tambayo mana waɗannan masu alhinan rasuwar Ɗahiru Usman Bauchi. Ɗahiru Usman Bauchi tauhidi ya rayu a kai, ya rayu kan tauhidi, ya rayu kan la ilaha illallah. Ni na rantse muku da Allah da ya halicce ni, ya halicce ku, ya halicci kowa sama da ƙasa, na rantse muku da wannan Allah, Ɗahiru Usman Bauchi bai mutu akan la ilaha illallah ba. Wallahi Ɗahiru Usman Bauchi, ni iya shaida ta, bai mutu kan la ilaha illallah Muhammadun Rasulullahi ba. To me matsayin musulunci game da wanda bai mutu kan la ilaha illallah Muhammadun Rasulullahi ba? Ɗahiru Usman Bauchi ya mutu kan la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Me la ilaha illallah? Shine bautar Allah shi shi kadai, da kin haɗa shi da kowa cikin bautar, cikin annabawa da mala'iku da salihai da waliyai. Ko kwa Ɗahiru Bauchi ya mutu yana bautar wani Allah, yana kira zuwa ga bautar wani Allah? Kai, Ɗahiru Usman Bauchi ba ya mutu wai wato farar hular arne bane ba, ba ya mutu farar hular mushriki bane, ya mutu mushriki mai rank, mai star ne. Ya mutu ne a matsayin wato chief, me zan ce muku, da Allah ku ga sunan Ɗahiru Usman Bauchi. Ɗahiru Usman Bauchi ya mutu ne yana da rank, yana mai kira zuwa ga bautar wani Allah. Kun yadda ya mutu yana kira zuwa ga bautar wani Allah, ko ko ba ku yadda ya mutu yana kira zuwa ga bautar wani Allah ba? La ilaha illallah da Annabi sallama ya zo da ita, da musulunci ake shigarsa, da ita ake fita daga kafirce masa. Ɗahiru Usman Bauchi bai imani da la ilaha illallah ba. Idan akwai wanda zai kare Ɗahiru Usman Bauchi daga murnar mu da mutuwarsa, daga kin nema masa gafara, zai kare Ɗahiru Usman Bauchi yau tun da ya mutu ya ce kan mi magana akan Ɗahiru Usman Bauchi, to shikenan, ya zo ya fara kare mana me Ɗahiru Usman Bauchi ya mutu akai. Ɗahiru Usman Bauchi kan musulunci ya mutu, la ilaha illallah, bautar Allah shi kadai, ko ka ya mutu kan ganin halaccin da ma kiran mutane zuwa ga bautar wani Allah cikin shehunnan ɗariƙa da ma'aikin Allah da sauran duk wanda yake ganin za a bautawa? Ɗahiru Usman Bauchi ya mutu yana mai ganin halarci da kira zuwa ga bautar wani tare da Allah, roƙon wani tare da Allah, neman agajin wani tare da Allah, neman taimakon wani tare da Allah. Akan haka ya mutu ko ba akan haka ya mutu ba?
Usman Bauchi saboda kafuwarsa akan wannan aƙida, bar ku ji, ya kafirta duk wanda bai ganin bautar shehunnai. Kai, ya ce ma gwanda kiristoci masu bautar Annabi Isa, gwanda kiristoci masu roƙon Annabi Isa, ya ce gwanda kiristoci da suka ce Annabi Allah yana da ɗa, gwanda kiristoci da suka ce Allah yana da mata. Ɗahiru Usman Bauchi ya ce gwanda su da waɗanda suka ce Allah kaɗai za a bautawa, gwanda su da waɗanda suke cewa shehunansa ba su kai a bauta musu ba. Akwai arne a tarihin duniya in wannan bai zama arne ba? Ko Abu Jahal, in dai za mu ce wai Ɗahiru Usman Bauchi wai za mu yi fushi game da nema mun ki nema mai gafara, ko kuma wai Ɗahiru Usman Bauchi wai dan me za mu murnar mutuwarsa, ko kuma Ɗahiru Usman Bauchi wai mu shiru game da wala Abu Jahal ma dole a bashi ya free. Kai, ƙarya ne. Ba za a raina wa Abu Jahal da Abu Lahab hankali ba, ƙarya ne. Dole a yadda in dai Ɗahiru Usman Bauchi ya yi free, ya yi free, wallahi dole Abu Jahal da Abu Lahab su yi free, domin su ma ba su wuce inda ike ije ba. Shine mai ƙudurce mai haɗa tara wani tare da Allah cikin roƙo da neman biyan bukatu, shine abin da suka yi. Kai dalla malamai, gwanda ku gane ma wayannan kiristocin da kuke rainawa hankali, in dai har kuna ganin Ɗahiru Usman Bauchi kiran da yake zuwa ga bautar Shehu Ibrahim, kiran da yake zuwa ga bautar Ahmad Tijjani, kiran da yake zuwa ga bautar Annabi Muhammad Sallama, in dai kuna kallon wannan ba komai bane, to ƙarya ne ku ci gaba da rainawa musulmin Najeriya hankali kuna rigima da kiristoci. Da me kiristocin suka yi muku? Balalau, Balalau, me kiristoci suka yi maka wanda Ɗahiru Bauchi bai maka ba? Balalau, wanne laifi azaman azaman wannan kiristan ya yi maka wanda Ɗahiru Usman Bauchi bai ba a addini? Me laifin azaman azaman? Me laifin kiristoci? A zo a zayyana mana laifin kiristoci, sannan a zayyana mana laifin Ɗahiru Usman Bauchi, sannan a bambance mana laifin Ɗahiru Usman Bauchi da laifin kiristoci. Na rantse da Allah ya fi su laifi. Na rantse da Allah Ɗahiru Usman Bauchi ya fi tsananin kafirci sama da masu bautar Annabi Isa. Wallahi masu bautar annabin Allah, kalmar Allah, ruhi daga Allah, ɗaya cikin ulul azmi minar rusuli, Annabi Isa, masu bautarsa na kiristoci sun fi Ɗahiru Usman Bauchi, a domin shi bautar shehunnai, bautar arna ike yi, ba bautar musulmai ba. Su ka bautar musulmai suke kai, bautar annabawa suke kai, bautar manzanni suke, mursali suke yi, manzo cikin ulul azmi minar rusul. Wannan wani irin rainin hankali ne da rayuwar mutum. Ku gama tabbatar mana da cewa mutumin nan mushriki ne, ku gama tabbatar mana da cewa mushriki ne, kawai sai ranar da ya mutu. Allah ne ya ce in kun yadda mushriki ne Dahiru Usman Bauchi a rayuwarsa, in kun yadda Dahiru Usman Bauchi ya mutu akan shirka, to Allah ne ya ce wa ma kana linabiyyin walladhina amanu. Allah ya ce ma kana linabiyyin, baya halatta ga wani cikin annabawa, walladhina amanu, ko da suka imani, an yastaghfiru lil mushrikina, sai za su nemi gafara ga arna, ga mushrikai. Su waye mushrikan? Mushrikan su ne masu bautar wani Allah ko waye. Mushrikan su ne masu ganin halaccin a bauta a roƙi wani Allah ko waye. Mushrikan su ne masu ganin a nemi taimakon wani Allah ko waye. Ba bambanci. Idan har kana ganin mai roƙon wani Allah ya zama wani Allah da yake roƙa shine Annabi Isa, in zai faɗi Yesu, in zai tashi Yesu, in ya tuntuɓe Yesu, in ya ga azdan Yesu, in ka yadda wannan arne ne, to Ɗahiru Bauchi ya ce za a iya kiran Shehu Ibrahim da Shehu Ibrahim, Shehu Ahmad Tijjani. Shi kuma menene shi? Saboda shi kanun uwarka ne, shine zaka musuluntar da wannan ka kafirta wancan? Ba ina nufin zagi ba, ma'ana don kusancinsa da kai ya kai ya zama kanin uwar mutum, shine zai musuluntar da wanda ibauta wa Inyasi, ya kafirta wanda ibauta wa Annabi Isa? Wanda ya mutu yanzu azaman azaman ya mutu yana kiran mutane ga a zo a bauta wa annabin Allah, ɗaya cikin manzannin Allah biyar 'yan adin tabarkalla, amma mun yadda ya mutu arne, mun yi murna da mutuwarsa. Shine wanda kuma ya ce a bauta wa Ahmadu Tijjani, ba za mu yi murna ba? To shikenan, wai ita murnan nan sai aka ce da mu wai idan kuna yin murna, wai mutuwa rigar kowa ce. Allah ya ce faqati adabirul qaumil ladina zalamu walhamdulillahi rabbil alamin. Allah ya ce faqati adabirul qaumil ladina amanu.
Allah ya gicce, ya yanke ƙarshen kafirai azzalumai wanda suka mutu suna shirka. Sai Allah ya ce, ya rafa ayar da me? Walhamdulillahi rabbil alamin. Godiya ta tabbata ga Allah ubangijin talikan da ya kashe irin su Ɗahiru Usman Bauchi. Ya tabbata, 'yan uwa musulmi, magabata suna murna, magabata suna farin ciki duk lokacin da aka kawo musu labari na gushewar wani maɓarnaci ko wani mushriki ko wani kafiri, domin suna auna wannan mutuwar tasa, suna auna rashin wannan mushriki ko rashin wannan bujirarre da ya bujirewa Allah. Magabata suna auna wannan a matsayin nasara ne, suna auna shi a matsayin fatahi ne, buɗi ne ga addinin musulunci. To bari mu ji wasu da magabata sahabbai suka yi murnan mutuwarsu, mu auna kafircinsu da kafircin Ɗahiru Usman Bauchi, mu ga wane ne ya fi tsananin kafirci. Mu ga wane ne ya fi tsananin kafirci tsakanin Ɗahiru Usman Bauchi da waɗanda sahabban ma'aiki suka yi murna game da mutuwarsu. Sahabbai fa na manzan Allah su ma sun yi murna da mutuwar wasu. Lokacin da aka ba su labarin mutuwar wasu mabarata, sun yi murna. Shi yasa ya tabbata, kamar inda ya zo cikin Majmu'ul Fatawa, cewa sajada as-sahabiyyul jalil Ali ibn Abi Talib shukran limaqtali al-khariji, wato al-mukhaddaji. Ali ibn Abi Talib, lokacin da aka masa labarin mutuwar wani bakhawariji, wani dan Boko Haram, labarin mutuwar dan Boko Haram aka kawo Ali ibn Abi Talib cikin khawarij da ya yaƙe su, yasa aka yaƙe su. Lokacin da aka masa labari, Ali ibn Abi Talib sajada, faɗuwa iye sujada, sujudu shukur. Irin a baka labarin aikin nan da kai apply ka samu, zaka faɗi kai sujadar godiya ga Allah ko? Irin a baka labarin matarka ta sauka lafiya, zaka faɗi kai sujadar godiya ga Allah ko? To haka Ali ibn Abi Talib da aka bashi labarin wani dan bid'a, ba fa mushriki ba, dan bid'a wanda bid'arsa bata kai ga shirka ba ma, amma da aka bawa sayyidina Ali labari, ya faɗi yana sujada ga Allah subhanahu wataala. Ya faɗi ya sujada ga Allah subhanahu wataala saboda murna cewa an rage mugun iri, an rage mugun iri, rage mugun iri, rage mugun iri. Kuma wannan abu ne da ake murna da shi a addinin musulunci, domin ba so ake nagari na banza su cika wa mutane duniya ba. To Ɗahiru Usman Bauchi da shi da Bakawariji yan Boko Haram, gwanda ɗan Boko Haram sau tiriliyan 1, gwanda ɗan Boko Haram sau tirela tiriliyan 1, tirela tiriliyan 1 da Ɗahiru Usman Bauchi. Domin wancan sunan shi ɗan biɗa, biɗa da bata kai shi ga kafirci ba a wajen mafi yawan malamai. Bai kafirta ba, in ma ya kafirta ba dan bid'arsa da ya aikata ya kafirta ba, ya kafirta ne da hukuncin manzan Allah sallama da ya ce yamruquna min ad-din, a gurin malaman da suke ganin kafircin sa kenan. To Ɗahiru Usman Bauchi me ya rayu akai, yan wa musulmi? Shi yasa ainihin wato Ibnu Kathir a cikin Albidaya wan Nihaya ya zo a mujalladi na 12. Ina so in karanta wannan ne dan Dr. Jalo Jalingo, dan Dr. Jalo Jalingo da suke neman su mai da abin wani jahilai ne masu murna da mutuwar wannan bakin mushriki Dahiru Usman Bauchi. Domin Dahiru Usman Bauchi ba fa wai dan biɗa ba ne ba kawai farar hula. Zan zo wannan maganar. Waɗanda suke ganin cewa su Dr. Jalo Jalingo da wancan rubabban tsohon na Kano Abdul Wahab Abdallah Bagwari, wancan gwarin na Kano Abdul Wahab Abdallah yana nan yana faɗa wai dan me za a yi murna da mutuwar Dahiru Usman Bauchi. To bari in gaya maka, ga Aliyu ibn Abi Talibin shi ma idan mu 'yan zafin kai ne ka zage mu, Malam Abdulwahabu, ka haɗa zagin in ka isa cewa kai tantirin tantirin bugaggen ɗan biɗa ne na buga a jarida. In ka cika tantirin mara mutunci, ka haɗa da Ali ibn Abi Talib, gashi yayi murnar mutuwar ɗan biɗa, ba ma mushriki irin Dahiru Usman Bauchi ba. Gashi ya zo cikin Albidayatu wan Nihayatu na Ibn Kathir, mujalladi na 12, shafi na 338. Barguji yana magana game da waɗanda suka mutu a shekara ta 568, sai yake kawo wani daga cikin wanda suka mutu a shekara, yace ke cewa akwai Alhassan bin Safi at-Turki. Sai ce kana min akabir umara Baghdad al-mutahakkimin fi daula, yana cikin gwamnoni ko kuma shugabanni na ainihin wato Baghdada waɗanda suka kankane cikin daula. Walakinahu kana rafidiyyan, sai dai barafidi ne, dan shi'a ne, mabiyin Zakzaki ne. Ina nufin tafarkin Zakzaki, rafidi ne. Bari ku ji Ibnu Kasir ce rafidiyan, yace sai dai barafidi ne, dan shi'a ne.
Ice wa kanu fi khafaratihi wa jahihi, sun kasance suna cikin alfarmarsa. Duk Rawafid suna cin da bazar wannan Alhassan bin Safi a Turki, suke taka rawa a daular nan a garin Bagadaza. To da ya mutu, me ya faru? Yake cewa hatta araha Allahul muslimina min. Ibn Kathir ya ce har Allah ya hutar da musulmi daga sharrin wannan ɗan Shi'an, wannan Barafidan. Ibn Kathir yake cewa hatta araha Allahu almuslimina minhu fi hadhihi sana, Allah ta'ala ya hutar da musulmi daga sharrinsa a wannan shekarar. Fi Dhilhijjati minha, ice a watan hajji, Dhilhijja nata. Wa dufina bidare, aka binne shi a gidansa, irin yadda Ɗahiru Usman Bauchi aka binne shi masallacinsa. Thumma ice thumma nuqila ila maqabir Quraish, sannan aka ɗauke shi aka kai shi wata makabarta da ake ce mata maqabir Quraish. Sai Ibn Kathir ya cewa falillahi alhamdu wal minna, falillahi alhamdu wal minna, ice godiya da falala da ni'ima ta tabbata ga Allah. Daga cikin falalarsa da ni'imarsa ya kashe wannan bakin dan Shi'a Barafidi. Ice yake cewa wahina mata, lokacin da wannan Barafidi dan Shi'a ya mutu, inji Ibnu Kathir yake cewa fariha ahlus sunnati bi mautihi farhan shadida. Ahlus sunna sun yi mutuwa, sun yi murna da mutuwarsa, farhan shadidan, farin ciki mai yawa. La ilaha illallah. Ibnu Kathir a cikin Albidaya wan Nihaya, mujalladi na 12, shafi na 338, yake yin godiya ga Allah da mutuwar dan biɗa. Yace kai wa kana, yake cewa walam wahina mata fariha ahlus sunna, lokacin da ya mutu ahlus sunna sun yi farin ciki, sun yi murna. Ice kai farhan shadidan, farin ciki mai tsanani. Ina Jalo, ahlus sunna da Ɗahiru Bauchi ya mutu kun yi farin ciki. Balalau, ahlus sunna da Balau da Ɗahiru Bauchi ya mutu kun yi farin ciki. Kabiru Gombe, Fantami, Allah kar ya baka abin da kake buri a wannan duniyar, in dai da wannan hanyar zaka ke ganin zaka same shi. La yuqimullahu laka daula, Allah kai ya tsayan maka da duk wata daula da kake burin samu da wannan lalatar da aqidar. Malam Abdulwahab Abdallah, gashi Ibn Kathir shi ma ku haɗa shi a matsayin jahilin. Ina ga kawai zai fi sauƙi yan haka ne a haɗa mu mu nan duka da masu kallon nan duka da suke ta farin ciki ana karanto maganganun magabata tun daga na sahabbai. Ga suna Ali ibn Abi Talib, ga murnarsa, ga murnar Abubakar radiyallahu anhu lokacin da aka ce mai an kashe Musailamatul Kadhab. Musailamatul Kadhab fa, shi kun san laifin Musailamatul Kadhab? Cewa ya ce shi annabi ne. To tsakanin wanda i da'awar annabta da wanda i da'awar allantaka, wa ya fi fare kamata a yi murnar mutuwarsa? Matsayin annabta matsayi ne da dama ana iya samunsa, mutane ma Allah yake bawa. Ma'ana ƙarya ike ce shi annabi ne bayan shi ba annabi ba, amma jinsinsa na mutane ne suke annabta. Ma'ana abu ne da ya fi kusa da shi sama da ida'awar allantaka ya ce shi ne Allah. To wanda ida'awar allantaka ya mutu kuna faman ihu, matsiyata ‘yan izala. Yanwa musulmi, mu je gaba. Gashi ya zo cikin Tarihu Bagdada, Bagdaza fa, da cikin Lisanul Mizan. Tarihu Bagdad ya zo mujalladi na 7, shafi na 166, amma a Lisanul Mizan ya zo mujalladi na 2, shafi na 30. Kun san me ya zo? Akwai wani hamshakin dan biɗa ana ce masa Bishrul Marisi, ana ce masa Bishrul Marisi. Wallahi biɗa Bishrul Marisi ba tafi biɗa Dahiru Usman Bauchi bi girma ba. Wallahi in duk da mai ja ya zo mu tattauna, a ɗauko bid'o'in Bishrul Marisi. Duk bid'ar Bishrul Marisi a ina take? Tana babul asma'i was sifat. Dahiru Usman Bauchi a babul asma'i was sifat mulhidi ne, mulhidi ne, mulhid, mulhidi ne fi babil asma'i was sifat, Dahiru Usman Bauchi. Sannan a babin tauhidul ibada mushriki ne, mushrik, mulhid. Kafircinsa ya fi kafircin wannan Bishirul Marisi ɗin. Amma abin mamaki, bari ku ji da Bishirul Marisi ya yi, mai ahalus sunna suka yi. Lokacin da labarin mutuwar Bishirul Marisi ya zo wa wani magabaci ana ce masa Bishir bin al-Harith, yana cikin kasuwa, ce yake cewa falaula annal mawdi'a laysa mawdi'a sujudin la sajadtu shukran lillahi alladhi amatahu, walaula anna al-mawdi'a laysa mawdi'a sujudin la sajadtu.
Da ba dan kasuwa ba ce, nan ba gurin sujada ba ne ba, da na yi sujada. Shukuran lillahi, godiya ga Allah, allazi amatahu, wanda i kashe shi. Kai yan wa, ku yi sujada daga duk inda kuke. Allazi amata Dahiru Usman Bauchi, wanda ya kashe Dahiru Usman Bauchi, ya halakar da shi. Wanda ya halakar da Dahiru Usman Bauchi, ku yi mai godiya, ku yaba masa. Wannan karatun fa yana cikin Tarihu Bagdada, mujalladi na 7, shafi na 66. Ina Jalo Jalingo, wai malami, wai wannan shine fa shugaban majalisar malamai. Kun gane iskancin da yake cikin ƙungiyoyin? In za ku tsaya ku yi addini, ku tsaya ku yi addini. In za ku tsaya musulmi ku yi addini, ku tsaya ku yi addini. Allah bai turo muku kowa ba bayan ma'aiki alaihi salatu wassalam. Ku riƙe abin da yake cikin Qur'ani bisa tafsirin sahabbai. Da an buɗe tafsiri zaka ji ana cewa ga Ibn Abbas ya ce, ga Abdullahi ibn Mas'ud ya ce. Ka ɗauki wannan, ka ɗauki abin da suka koyar da ɗalibansu su Ikirma, ka karanta wannan, ka karanta sunna da fahimtar magabata, ya ishe ka. Amma ƙungiya in dai baka bata ba, su raba ka da Allah ba, su baka da Allah ba. Yanzu ku duba ku ji wannan karatun da nake karantowa. Yanzu wani yana jin haushin cewa a to in dan ƙungiya ne kenan, yana jin haushin cewa ya za a karanto wannan maganar, bai zama malamin sa ne karanto. Kai, mu je gaba. Akwai wani tantirin dan bin ana ce masa Wahabul Qurashi, Wahab al-Qurashi. Lokacin da labarin mutuwar wannan Wahabul Qurashi ɗin ta zo wa wani cikin manyan magabata, shine Abdurrahman ibn Mahdi. Kun san shi Abdurrahman ibn Mahdi ya mutu shekara ta 198, shekara ta 200 ma bata bai bar duniya. Shi Abdurrahman ibn Mahdi, Abdurrahman ibn Mahdi ɗin nan ya mutu shekara ɗaya da shekarar da Sufyan ibn Uyayna ya bar duniya. Duk 100 suka mutu da 98 bayan hijira. Saboda haka sai labarin ya zo masa. Ku ji fa wannan fa addinin da nake karanto ma sama da shekara 1000 haka mu ahlus sunna suke yi. Wai kawai yanzu wani ya zo ya tare ni a Kano, wai kai ni ne Abdul Wahab Abdullah, Imam ahlus sunna, ka daina faɗa, ka daina munna. Kai ɗin banza, kai ɗin banza, Malam Abdul Wahab, ka hana na abin da Aliyu yayi radiyallahu anhu. Kai ɗin banza, Jalo da Abdul Wahab, ku hana na abin da Sayyidina Abubakar yayi. Ku ɗin banza, ku hana mu abin da tabi'ai suka yi. Ku ɗin banza, ku hana mu abin da waɗannan magabatan suka yi. Abdurrahman ibn Mahdi, shekara ta 200 ba biyu, yau muna 1446 da mutuwar sayo, shekara 1200 tun kan haifi uwar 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 wanda yake so ya hana mu faɗa wannan karatun. Gashi ake yin wannan karatun tun gashi abin da magabata suke yi. Da mutuwar wannan dan biɗa Wahab al-Qurashi ta zo wa wannan magabaci Abdurrahman ibn Mahdi, sai ya ce: "Alhamdulillahi alladhi araha al-muslimina min." Alhamdulillahi, jama'a ku fasara mana. Alhamdulillahi, alhamdulillah, kai kuma alhamdulillahi alladhi araha al-muslimina, godiya, yabo da godiya da jinjina ta kasaita ta tabbata ga Allah da ya hutar da musulmi daga wannan mutumi, inji Abdurrahman ibn Mahdi, daga wancan dan biɗa. Kai, mu ma mu faɗa: alhamdulillahi alladhi araha almuslimina min Tahir Uthman Bauchi. Allah muna yaba maka, Allah muna maka godiya, Allah mune maka jinjina. Allah ta'ala mun gode, mun gode, mun gode ya Rabb, mun gode da halakar da Ɗahiru Usman Bauchi da kai, ka hutar da musulmi daga sharrinsa, daga kafircin da yake yaɗawa. Ka daƙile shi, ka daƙile shi. Fa qadi adabirul qaumil ladina zalamu. Allah ya gicce, ya yanke ƙarshen wannan azzalumai mushrikai. Kai, walhamdulillahi rabbil alamin. Kai, mu ƙara muku wani ya labari ya zo daga Salama bin Shabib, yake cewa lam kuntu inda Abdurrahman Abdurrazzaq As-San'ani. Wannan fa Abdurrazzaq As-San'ani ɗin ya mutu hijira Annabi sallama na 235. Yake cewa lokacin ina tare da Abdurrahman As-San'ani lokacin da mutuwar Abdulmajid, wani mugun ɗan biɗa ne. Ina ga bai kai Dahiru Usman Bauchi ba, dan ni har yanzu ban ga dan biɗan da ya kai Dahiru Usman Bauchi ba cikin wanda nake karantowa. Yake cewa ina tare da wannan babban hamshakin magabaci da ya bar duniya shekara tana 200, shine mai Musannaf na Abdurrazzaq da kuke ji ana cewa wani babban littafin hadisi, Musannaf na Abdurrazzaq. To shi wannan Abdurrazzaq As-San'ani ɗin ya bar duniya hijira na 235. Shine wannan Salamatu ibn Shabib yake cewa ina tare da shehi na, malami na Abdurrahman, wannan babban malamin sunna, lokacin da labarin mutuwar Abdulmajid ta zo mai. Faqala, sai Abdurrahman San'ani yake cewa: "Alhamdulillahi alladhi araha ummata Muhammadin min Abdulmajid." Wannan magana tana cikin Siyaru Alamin Nubala, mujalladi na 9, Shafi na 435. Shine sai Ibnu Zahabi sai yake cewa wa Abdulmajid hadha huwa ibn Abdul Aziz ibn Abi Rawad wa kana ra'san fil irja, jagora ne a cikin irja, irin da Ɗahiru Bauchi yake jagora a ɗariƙar Tijjaniya, jagora a cikin aƙidar kiran zuwa ga bautar wani Allah, shi ma wancan ra'san ne fil irja. To kun ji me magabata suka yi masa lokacin da aka ce ya bar duniya? Sai suka ce alhamdulillahi allazi araha ummata Muhammadin min Abdul Majid, wanda ya hutar da mutane daga sharrin Abdul Majid. Kai yan wa musulmi, bari ku ji, ya zo cikin Tabaqat al-Kubra na Ibn Sa'ad, mujalladi na 6, shafi na 280, ike cewa akhbarana Abdul Hamid ibn Abdurrahman al-Himani an Abi Hanifata an Hammad qala bashartu Ibrahim bi maut al-Hajjaj. Ice na kawo wa Ibrahim bin Yazid an-Nakhai, na zo mai da bisharar mutuwar Hajjaj. Wato shi Ibrahim ibn Yazid an-Nakhai da ya bar duniya hijirar ma'aiki na 97, ya ce an zo mai da labarin mutuwar Hajjaj. Waye Hajjaj? Hajjaj mushriki ne irin Ɗahiru Usman Bauchi? A'a. Hajjaj yana kira zuwa ga shirka? A'a. Hajjaju, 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 Hajjaju dubbe, Hajjaju bin Yusuf bin Thaqafi ba mushriki ba ne ba. Amma da ya zama yana da hali irin na Bello Turji, yana ya raina zubar da jini, ya raina zubar da rayuka, shi kenan da ya bar duniya aka kawo labarin mutuwarsa ga Ibrahim bin Yazid an-Nakhai, sai Ibrahim bin Yazid an-Nakhai fasajada, ya faɗi ya sujada. Ice wa ra'aituhu yabki min al-farah, fara'aitu yabki min al-farah. Ice sai na ga Ibrahim bin Yazid an-Nakhai yana yin kukan murna, kuka saboda farin ciki an ce Hajjaji ya mutu. Wannan karatun yana cikin Siyaru A'lamin Nubala, mujalladi na 4, shafi na 524. Dan halak ya je duba ya ce mana bai gani ba. Dan halak ka fasa. Gashi magabata tabi'ai fa, gashi tabi'ai fa suna murna da mutuwar irin su Hajjaju da suka zubar da rayukan musulmi. Ina ga wanda ilalatar da aƙidar musulmi ya koya musu bautar wani Allah? Shine ba za mu yi murna ba? Shine za ku zo Dr. Jalo Jalingo ku zo ku ce ba za a yi murna da farin ciki da mutuwarsa ba? Kai, gashi ya zo, ‘yan uwa musulmi, mu je gaba. Ya zo cikin ainihin wato Tarihu Baghdad har yanzu. Walamma usiba al-mubtadi'u dallu Ibnu Abi Du'adin bil falij, lokacin da shan inna, kun san shan inna, paralyze ya kama wani ɗan biɗa da ake kira da suna Ibn Abi Du'ad. Fariha ahlus sunnati bidhalika, ahlus sunna sun yi munna. Ba mutuwa ba banzaye Dahiru Usman Baucin banza wai ya mutu, wai shine wai suke faɗa wai mun yi munna. Ba mutuwa ba, Dahiru Usman Bauchi, shan inna, paralyze in ya kama dan biɗa, ahlus sunna munna suke, domin an rage mugun iri, an rage yaɗa shirka da biɗa. Ashe ku ba addini ne a gaban ku ba? Yanzu idan wa'annan mutanen za su mutu, ku zo ku dinga baƙin ciki kuna alhini, to wane ne zai mutu ku yi murna kenan? Wane ne zai mutu kenan a yi murna? Abin ba da ahlus sunna suke yi fa, abin ba da ahlus sunna suke yi fa, abin da aka san ahlus sunna da shi, yanwa musulmi, shine wannan murnar, wannan farin cikin duk lokacin da aka ce wani mabarnaci ya mutu. Domin ahlus sunna me yasa suke yin murna? Ya kamata mu gane wannan. Menene dalilin da isa ahlus sunna suke yin murna da mutuwar irin waɗannan mutane? Muna yin murna ne saboda su ma sun yi murna da mutuwar malamanmu. Malam Bakar Mamudu Gumi ya rasu, sun ce da shi gunguman wuta. Shi yasa muke yin murna. Muna yin murna ne saboda sun ce Dr. Idris yana wuta? A mu ma da ma ba mu ce muku Dr. Idris yana aljanna ba, ce muka ce Allah ya gafarta masa, ya masa rahama, ya karɓe shi, ya karɓe shi kan abin da ya mutu. Me ya mutu akai? Ya mutu kan tauhidi.
Mu a aƙidar Ahlus Sunna, 'yan uwa, a yanzu muna ƙudurce Ɗahiru Usman Bauchi ya rayu mushriki, ya rayu mulhidi, ya rayu kafiri, ya mutu mushriki, ya mutu mulhidi, ya mutu kafiri. Wannan shine karatun gaskiya akan Ɗahiru Usman Bauchi, 'yan uwa musulmi. Domin shirka da kafircin da ya mutu akai, ba wai ya mutu yana wakiltar kansa bane, a'a, shi kwamanda ne, shi dillali ne, talla ike yi, shi mai da'awa ne zuwa ga kafircin, zuwa ga shirkar babba, wacce ita ce ta addu'a da roƙo da bautar wani Allah subhanahu ta'ala umuman. Saboda haka Ɗahiru Usman Bauchin nan, yan uwa musulmi, da ya mutu akan wannan, mun ƙudurce kuma ya mutu akai, ba mu san ya tuba ba. Har ya mutu ba mu san Ɗahiru Usman Bauchi ya dawo kan la ilaha illallah ba. Dan kun san ma'anar la ilaha illallah, ba mu da matsala ko? Shine bai mutu yana ƙudurce baya halatta a bauta wa kowa sai Allah shi kaɗai ba. Innahum kanu idza qila lahum la ilaha illallah yastakbiruna wa yaquluna a inna latariku alihatina li sha'irin majnun. Kun gane ko? La ilaha illallah shine me? Shine barin bautar duk wani wanda ba Allah ba, da kadaita Allah ta'ala da bauta shi kadai. Dahiru Usman Bauchi bai mutu akan wannan ba. To meye matsayar addinin musulunci ga wanda ya mutu ba akan musulunci ba, ba akan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi ba? Meye matsayar musulunci ga wannan? Matsayar addinin musulunci ga wannan shine baya halatta a nema masa gafara, a ce Allah ya ji kansa. Bai halatta a ce Allah ya ji kan Ɗahiru Bauchi ba. Bai halatta a ce Allah ya sa Allah ya wa Ɗahiru Usman Bauchi rahama ba. Duk wanda ya ce Allah ya ji kan Ɗahiru Bauchi ya yi wa Allah laifi, yana da zunubi. In yayi ne bai sani ba, to yanzu ya sani, ya daina, ya nemi gafarar Allah ya yafe masa. Muna fatan Allah ya yafe wa duk wanda ya ce Allah ya ji kan Ɗahiru Usman Bauchi ba tare da ilimi ba, ba tare da ya sani ba. Ya Allah, duk wanda ya ce Allah ya ji kan Ɗahiru Usman Bauchi tun daga mutuwarsa har kawo yanzu, sakamakon bai san ka hana ba, ya Allah, ya Allah, muna roƙonka ka gafarta wannan musulmin da inema mai gafara. Ya Allah, ka yafe wa al'ummar musulmi. Ya Allah, kai ka fi kowa sanin halayen al'ummar musulmi na rashin sani da rashin gane addini. Ya Allah, ka yafe wa al'ummar musulmin da suka ce Allah ya ji kan Ɗahiru Usman Bauchi. Ya Allah, duk musulmin da ya ce Allah ya ji kansa, duk musulmin da ya ce Allah ya gafarta Ɗahiru Usman Bauchi, ya Allah, muna roƙonka da sunanka kyawawa, da sunanka na Ar-Rahman, da sifarka ta rahama, ya Allah, ka gafarta wa musulmin duk da suka ce Allah ya ji kansa bisa rashin sani. Ya Allah, ka gafarta wa duk musulmin da suka ce Allah ya ji kan Ɗahiru Usman Bauchi. Ya Allah, ka yafe musu, ka tausaya musu, kai musu rahama, ba su sani ba. Amma ga karatun, Allah ya ce ma kana li nabiyyin, bai kamata ba, bai halatta ba ga wani annabi, annabi bai halatta ga annabi ba, walladina amanu, haka duk waɗanda suka yi imani, an yastaghfiru lil mushrikina, su dinga cewa Allah ya ji kan mushrikai, walau kanu uli qurba, ko da makusantansu ne, min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahima, bayan ya tabbata gare su cewa waɗannan mutanen sun mutu kan kafirci, saboda haka ƴan wuta ne. Allah ya ce wa ma kana istighfaru Ibrahima, neman gafarar da Annabi Ibrahim ya yi wa babansa bayan babansa ya mutu kafiri, Annabi Ibrahim ya nema masa gafara, illa an mau'idatin wa'adaha iyyahu, wani alkawari ne da ya ɗauko shi ma kuma, falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillahi tabarra'a minhu inna Ibrahima la'awwahun halim. Yan wa musulmi, baya halatta ka ɗaga hannu ka ce Allah ya ji kan Trump da yake bauta da yace Allah ɗayan uku ne. Haka baya halatta ka ɗaga hannu ka ce Allah ya ji kan Ɗahiru Bauchi da yace zaka iya bautawa Inyasi, zaka iya bautawa Matijani, zaka iya bautawa shehunansu. Ya Allah, wancan ya jama'a musulmi, wancan da yake bautar ɗayan alloli biyu ko alloli uku, gwanda shi da Ɗahiru Usman Bauchi. Saboda haka baya halatta a ce Allah ya ji kansa, baya halatta a ce Allah ya gafarta wa Ɗahiru Usman Bauchi. Wanda duk yayi bisa rashin sani, ya Allah, ka yafe masa, ka gafarta masa. Yan wa musulmi, matsala ta gaba, akwai waɗanda suke ganin cewa Ɗahiru Usman Bauchin nan ba za a kafirta shi ba, za a yi masa uzuri da jahilci. Ɗahiru Usman Bauchi idan jahili ne, to babu kafirin da za a kafirta, babu kafirin da za a kafirta. Ina nufin jahilci irin wanda muke kira da suna jahilci, domin Ɗahiru Usman Bauchi jahilcin da yake ciki irinsa ne jahilcin da Abu Jahal ma yana cikin irin wannan jahilcin, shine na rashin sanin Allah. Me ya hana su sanin Allah kuma? Shine shirkar su da kafircin da su da sun girmama Allah. Wa ma qadarullah haka qadari.
Saboda haka Ɗahiru Usman Bauchi rashin saninsa da Allah shine irin sanin da Abu Jahal bai yi wa Allah ba. Wannan ko bai hana ya zama kafiri ba, bai hana ya zama mushriki ba, bai hana kuma da ya mutu akan kafircin mu ci gaba da karanta tabbate da Abi Lahabin muna cewa yana wuta ba. Saboda haka Ɗahiru Usman Bauchi maƙiyi ne, domin ya ba da amsa, ya musanta, ya rushe da'awar tauhidi, ya yaƙe ta, ya ɗauke ta shirka, ya ɗauki da'awar tauhidi shirka, ya ɗauki da'awar kiran bautar Allah shi shi kaɗai, ya ɗauke ta ita ce ma kafirci. Shi yasa za ku ji yana kallon mu da muke cewa ba za a bauta wa Annabi Muhammadu ba alaihi salatu wassalam, ba za a bauta wa Annabi Isa ba, ba za a bauta wa Inyasi ba, ba za a bauta wa Tijjani ba. Yana kallon wannan aikin namu a matsayin kafirci ne, muna kafirta, domin a gurinsa bautar su ɗin shine addinin. Kun ga wanda ya kai matakin da zai ba da kariya ba daidai ike da sauran gama garin 'yan Tijjaniya ba. Hukuncin nan ga Ɗahiru Usman Bauchi ba shine hukuncin da zaka wa ɗan Tijjaniya makwabcinku ba. Ai makwabcinku shine jahili, wanda in ka ce ya faɗi suna a Tijjani ma cikakke ba zai iya faɗa ba, amma an ce kai me ce, ni ɗan Tijjaniya ne. Kaga wannan ai ba ɗan Tijjaniya bane ba, ko ba ga bane ba? Wannan ba ɗan Tijjaniya bane ba. Duk wanda bai yadda da bautar wani Allah ba, ai ba ɗan Tijjaniya bane. Ai cikakken ɗan Tijjaniya shine mushriki. Duk wanda ba mushriki ba, ba ɗan Tijjaniya bane. Duk wanda bai yadda da shirka ba, wallahi ba zai taɓa zama ɗan Tijjaniya ba. Babu yadda za a yi ka zama ɗan Tijjaniya cikakke haka kai muƙaddami a Tijjaniya kuma wai kana musulmi, ba zai yiwu ba. Domin in har ka zaɓi bautar Allah shi shi kaɗai, babu yadda za a kai Tijjaniya. Shi yasa duk wanda kuke gani suna cewa mu 'yan Tijjaniya ne, da yawansu ba 'yan Tijjaniya ba ne ba, musulmi ne. Amma iyayen gijin Tijjaniya da suka fito suka yi magana baro-baro. Yanzu akwai jagorori a Tijjaniya waɗanda jagorori ne, kwamandoji ne a Tijjaniya, amma ba lallai in sun mutu mu zo mu ce mushrikai ba ne, ba lallai in sun mutu mu zo mu ce sun mutu arna ba. Saboda me? Saboda mun san su a Tijjaniyar, amma ba mu san su da kariya ka'in da na'in ga kafircin Tijjaniyar ba, shine na bautar wani Allah ba. Ba mu san su da wannan ba. Kawai mun san su da wazifa ne da salatin bati, wannan salatin da suke na bati shi kadai muka san su suna yi. To a indan Tijjaniya ne, in dan wazifa ne, ba za mu ce maka mushriki ba. Iyakacin ka mu ce maka musulmi dan iska, dan iskan musulmi, ma'ana dan biɗa, fasiki kenan, fasikin musulmi. Domin mai yin Tijjani, mai yin wazifa, biɗa ce wacce take ta fasikantarwa, daidai take da shan giya da zina. Kawai fajirai ne, fasikai, daidai suke da su Bello Turji. Amma wanda ikara ita fi ga kafir, shi yasa Dahiru Usman Bauchi cikin wani sauti da na so na kawo mana shi a nan gurin yake ƙoƙarin bambance mana tsakanin kidnappers da kuma ahlus sunna. Yace su kidnappers iya dukiya suke raba ku da ita da rayukanku, ice amma su ahlus sunna suna raba ku da addini ne. Yace suna raba ku da addini ne. Ice su kafirai ne, wa'ancan fasikai ne, waɗannan kafirai ne. Wallahi Dahiru Usman Bauchi, ku duba ku ga Allah da ice wa nuqallibu afidatahum wa nuqallibu afidatahum wa absarahum kama lam yu'minu bi awwala marra wa nadharuhum fi tughyanihim ya'mahun. Allah yace za mu kifa zukatansu upside down, inji Allah. Za mu kifa zukatansu, wa nuqallibu afidatahum, za mu juya zukatan, mi upside down ɗin zuciyarsu, wa absarahum, da fahimtarsu, za mu juya zukatansu da fahimtarsu. Allah ya ce kama lam yu'minu bihi awwala marra, irin yadda tun karan faru suka ƙi imani, tun Gumi yana da rai suka ƙi imani, tun Malam Abubakar Mamudu Gumi yana da rai suka ƙi imani. Allah ya ce za mu juya zukatansu kamar inda suka ƙi imani da farko, to a ƙarshen ma za mu juya zukatansu. Yanzu in banda abin mamaki, wai mu da muke cewa a bauta wa Allah shi shi kaɗai, Annabi Muhammadu kuma ma'aikin Allah ne, manzan Allah ne, ba Allah bane, ba a bauta masa, zuwa iya kira mutane zuwa ga bautar Allah shi ma. Mu da muka faɗi wannan, dan Allah a gaya mana laifinmu a cikin Qur'ani, a faɗa, a ja aya a gaya mana laifinmu.
Mun ce babu wanda i cancanta a bauta wa sai Allah shi kaɗai. Babu wanda i cancanta a yi wa sallah sai shi kaɗai. Ba wanda i cancanta a yi wa azumi sai shi kaɗai. Azumi, zakka, hajji, addu'a, neman taimako, neman agaji, dogaro, tsoro, fata, duka kwaɗayi, duka Allah ake wannan ibadu. Mu abin da muka ce kenan. Sai muka ce amma shi ma'aikin Allah ɗan aiki, Annabi Muhammadu ɗan aikin Allah ne ya aiko shi, da gaske ne Allah ne ya aiko shi. Sannan shi da shi ba ɗaya ba ne, ba a bauta wa Annabi Muhammadu, biyayya ake mai cikin abin da zo da shi na bautar Allah. Wannan shi ne a cikin Alƙur'ani. Amma Ɗahiru Usman Bauchi ya ce mu kafirai ne. Mu kafirai ne. Tauhidi kafirci ne. Tauhidi kafirci ne. Kira zuwa ga bautar Allah shi kadai a gurin Ɗahiru Usman Bauchi kafirci ne. Ƙiyayyar manzan Allah ce. Shirka da bautar wani tare da Allah, wannan shine imani a gurin wannan mutum. Wannan mutum dole ku tausaya masa, yan uwa musulmi. Wallahi Ɗahiru Usman Bauchi ya cancanta a zuban masa da hawaye, a tausaya wa tsufan da Allah ya bawa shekara 100. Shekara 100 yana shagar oxygen ta Allah, amma ya mutu yana ganin Allah bai cancanta a bauta mai shi kaɗai ba. Ya mutu yana ganin Allah bai cancanta ya zama shi kaɗai ne abun bauta ba. Shekara 100, yan uwa musulmi. Allah ya ara masa rayuwa. Ku duba ku ga irin wannan ibtila'i, ku duba ku ga irin wannan jarraba. Ku duba ku ga irin wannan ibtila'i da jarraba da Allah iyo wannan mutumi, wannan bawa yana da ido biyu irin namu, ƙafa biyu irin namu, hannu biyu irin namu. Allah ya tozarta shi, ya wulaƙanta shi, ya tozarta shi, ya wulaƙanta shi, ya kace shi akan wannan muguwar aƙida. Wallahi tallahi Ɗahiru Usman Bauchi abin a tausaya masa ne, abin a tausaya masa ne, abin a tausaya masa ne. Mu kuma gode wa Allah, mu nemi Allah ya kashe mu akan tauhidi, mu nemi Allah ya ɗauki ranmu akan wannan tauhidin da muke rayuwa a kansa. Ni'ima ce da falala ta Allah. Idan ƙarfi ne ike bayarwa, idan wayo ne ya fi mu wayo, kafin a haife mu yana rayuwa. Idan wawa za a yi da tuni ya ƙare ya kwasa kafin mu zo mu ɗiba. Amma Allah ya hana shi shiriya, ya tozartar da shi, ya wulakantar da shi, ya kashe shi akan ganin halaccin bautar wani Allah, yana mai kira zuwa ga bautar wani tare da Allah subhanahu wataala. Yan uwa musulmi, yanzu wannan bai kamata ku zuban mai da hawaye ba, ku tausaya mar ba, ku kuma gode wa Allah kan ni'imar da kuke kai ba? Mutane ɗauka suke muna faɗin wannan magana ne don mu more akan wannan mutumin. Na rantse muku da Allah, babu abin da za mu more cikin cewa ya mutu akan shirka, sai ƙoƙarin tsamo ƴan uwanmu da suke nema su barun nasu imanin, su barun nasu imanin a sakamakon mutuwarsa. A rayuwarka kayi kira zuwa ga barna, ka mutu, mutuwa ka bata zama sababin barnata da lalacewar wasu. Yan uwa musulmi, wa yake shakka kan Ɗahiru Usman Bauchi har ya mutu yana ganin halaccin abauta wa wani tare da Allah, a roƙi wani tare da Allah, a nemi agajin wani tare da Allah, a nemi taimakon wani tare da Allah, har ya mutu? Wane ne yake da tabbacin Ɗahiru? Wa zai kawo mana tuban Ɗahiru Usman Bauchi? Wallahi za mu yi murna da za ku kawo mana cewa Ɗahiru Usman Bauchi kan yaba duniya ya tuba, baya ganin halaccin bautar kowa in ba Allah ba. La malakun muqarrabun wala nabiyyun mursalun, ba mala'ika ba manzo. Da za ku kawo mana cewa Ɗahiru Usman Bauchi ya mutu akan wannan, ya tuba, ya bar shirka, wallahi mu za mu yada. Wallahi sai mun yi live sai ya fi dubu muna yada wannan abun, muna kuma yada wa mutane cewa mutumin nan ga abin da ya mutu, ku nema mai gafarar Allah subhanahu ta'ala. Ba abu ne na tamore ba, ba abu ne na ne dan ɗaukar fansa ba. Me imana, me ya ci mana, me ya zubar mana? Amma addinin Allah ake magana, ya tozartar da la ilaha illallah. Bai mutu yana ganin Allah kaɗai ya cancanta a bautawa ba. Amma tare da haka a samu wai mai dinginuwa zuwa ga sunna, zuwa ga tauhidi, wai yana alhini, yana jimami, yana alhini, yana jimamin mutuwar wannan bawan Allah.
Allah Ta'ala muke roƙo da sunayensa kyawawa da sifofin su maɗaukaka, da sifofin shi maɗaukaka, ya tabbatar da mu akan tauhidi. Ya Allah, ka tabbatar da mu akan tauhidi har mutuwar mu, ya Rab, ya Rab. Assalamu alaikum wa rahmatullah.